Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba ki da kirki sis, wannan ai cin fuska ne a gabanta, in ta ji ki fa, please ki bari. Ta furta daidai lokacin da Mushrat ta shiga kicin don ta kawo musu ruwa. Ki bar ta, ‘yar banzar yarinya mai shegen ɗaukar magana. Kin san halin mai gidan nan, ubanki zai ci. Mu je gida sai na farfasa miki baki, ai gara ita da ke da kike kamar muciya. Ni fa ki daina zagin ubana, dama dai uwar kika zaga ko a gyalena. Amma Dad bai yi miki komai ba. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai ta yi shiru ganin Mushrat ta fito daga kicin ɗauke da ƙaton tire da aka cika shi da abin motsa baki. Bismillah, ban san za ku zo ba, yanzun zan ɗora muku abinci. Bari na tashe shi, yana bacci. Sannu ɗiyar albarka, mun gode. Murmushi ta yi idanunta na kan Janna da sai zagaye falon take tana ɗaukar hoto da bidiyo. Sai kuma ta miƙe. Bari na je na taso, Sadauki bacci yake yi. Ta nufi sashensa ba tare da ta ji mai za su faɗi ba. Dariya ta ƙara kwashewa da shi, sai kuma ta gimtse sakamakon wata uwar harara da Hajiya ta sakar mata. Ai fa Sadauki, inda babu sadaukan ba, ina ruwan farakwas. Ke ko wallahi wata rana bakinki zai kai ki ga halaka, ba kya ji ko? Na nawa Hajiya? Cewar Ummu. Harara ta zabga mata, sai ta ɗauki plate ta zuba farfesun kayan ciki. Bari mu ci girkin matar ya Ajmal ɗan iya yi. Allah ya sa ta iya girkin. Oho, ko bai yi daɗi ba ta fi wata da ko gas ba ta iya kunnawa ba. Hajiya ta amshe maganar, ba ta ce komai ba ta ɗibi farfesun ta kai bakinta a wulaƙance, sai kuma ta ƙara kaiwa. Wallahi ya yi daɗi sosai. Ba ta saurari Hajiya da ke mata gori ba, ta shiga aikawa cikinta tana lumshe ido. Ya fito cikin farar jallabiya fara tas, har ɗaukar ido take. Ah, yau su Hajjaji ce a gidan? Ya tambaya cikin raha da tsokana. I, na gaji da fushi da na yi, na zo. Kamata ya yi ka je har gida ka ɗauko ni, na yi ko wata ne, amma da yake ba ka gayyata ba, ba ka yi hakan ba. Kau da zancen ya yi bayan ya amsa gaisuwar su Janna yana faɗin, Allah ya huci zuciyar kakata. Daga yanzu sai kin gaji da zuwa. Rufa mana asiri. Matarka da ba ta da sakin jiki kamar ba ta murna da zuwa na har na kwana. Da sauri suka kalli juna shi da ita, wanda jin abin da ta ce ta ƙara ɗaure fuska. Kuma dariyar da Janna ta yi mata ne ya sanya hakan, don ta fahimci ‘yar rainin wayo ce. Kar ki mata mummunan fahimta, har da rashin sabo, amma ba ta da matsala. Ba wani nan Adamu, kai ɗin ma ba wani kirki kake da shi ba. Ina ga ka sanar mata da halina ne. Ko da ta zo gida gaishe ni, da wuri ta fice can sashin uwarka da take da iko da kai. Duk ba haka ba ne, da kaina zan ɗauko ki, sai kin gaji ki koma. Allah dai ya kai mu lokacin da Janna za ta yi aure, mahaifinku sai ya yi kewata, can zan tare. Ka san da yake ita sangartacciya ce. Babu bus babu as, dole ni zan rinƙa girki wa mijinta da rainon yaran. Wallahi ba na gayya. Ta furta da sauri, tuna Ajmal na wurin ya sa ta yi shiru tana zare ido. To rasa kunya ɓeran tanka. Ki yi magana yanzun in ban naushi bakinki ba. Sai na yi miki giɓi ba. Ƙarya na faɗa? Ba ta ce komai ba saboda yana gurin. Allah ya kyauta. Ai ko babu mace a nan. Ke Ummu, ki rinƙa faɗa mata gaskiya. Kuma saboda fitsara yarinyar nan saurayi ne da ita. Gwalalo ido ta yi, ni wallahi ba ni da saurayi. Ok, ƙarya na yi miki kenan. Ranar biki na wane saurayin ne ya rinƙa miki mannin kuɗi? Ta yi shiru ta kasa cewa komai sai zare ido. Ganin haka ya juya tambayar ga Ummu da ta yi duru-duru. Huzaifa ne, kuma ba soyayya muke yi ba, abokina ne. Ta faɗa a tsorace. Hannu ta shiga tafawa tana salati, ni kam yaran nan suna shayar da ni ruwan mamaki. Yanzu ke Jannatu har saurayi kike da shi? Na ce miki ba saurayina ba ne shi ɗin. A ke dalla ta rufe mini baki, ana wani abokantaka ne tsakanin mace da namiji? Baki ta tura bata ce komai ba don bata ga amfanin maganar ba. Miƙewa ya bayan ya galla musu harara. Wallahi ku natsu ku kiyaye ni.
Kuna ƙanana babu macen da za ta rinƙa kula samari, don duk wanda ya ɗauko carry over a makaranta sai na zane masa jiki. Hajiya, bari na shiga wanka zan fita. Ya ce yana tafiya daidai lokacin da ta miƙe tana wani yauƙi ta bi bayan shi. Ki koma gurinsu. Na gaya miki matuƙar kika ga ƙannena ki daina yi mini wani salo da kwarkwasa saboda ni mutum ne mara son raini. Rayuwar aurenmu ya zama sirri a tsakaninmu. Yanzu kayan da kika saka ya dace ki fita da su? Na yi miki maganar ki saka hijabi sai kika biyo ni haka. Ki sani matuƙar za ki saɓa umarnina ki zama mara biyayya ba zan lamunta ba. Fuska ta ɓata sosai kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce ka yi haƙuri. Ta ɗauki hijabin ta saka. Amma ba gaskiya ya kamata mu zauna mu yi magana. Ina buƙatar mai aiki wacce za ta rinƙa taya ni aikin gida. Da kuɗina zan biya ta, gidan nan ya yi mini. Look Mushirat, hakan ba zai yiwu ba. Daga ni sai ke a gidan nan sai kin ɗauki mai aiki? Ina son sakewa a gidana. Ban son in zan fito na ringa tunanin wata za ta gan ni. Ya yi shiru ko za ta ce wani abu, amma sai bata ce komai ba, don haka ya ɗora da cewa tarbiyyarki da kamun kanki da son addininki ya sa na aure ki. Don haka ki ci gaba da kula da su domin kar zubewarsu su janyo miki matsala a gare ni. Ya shige bayi ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Tsayawa ta yi jim kamar mai nazari, sai kuma ta harari ƙofar bayin ta juya ta fita. Bayan ya yi wanka ya shirya zai fita saƙale da jakarsa, a lokacin ta gama girkin suna zaune suna ci. Janna sai surutu take tana zuba santi domin ita kanta ta sara mata. Hajiya Baba, zan wuce ofis sai na shigo gidan. Allah ya kai ka lafiya. Ta ce tana kai loma. Ba su wani jima ba suka miƙe za su tafi domin Mushirat kicin ta shige tana ta ayyukanta. Wanda Hajiya Baba ta ji haushin hakan ta yi mata sallama suka miƙe za su tafi. Ɗaki ta shiga bayan ta yi musu umarni da su jira ta, leda biyu ta fito da shi mai ɗauke da turare da sabulai manya. Ta miƙa wa Hajiya Baba, ɗayan kuma mai ɗauke da kayan shafa da turare. Ta ba su Janna suka yi mata sallama suka tafi. Su Janna an fara zuwa makaranta a Jami'ar Ahmadu Bello, ABU. Wanka suke yi iya wanka, ga shi sun samu ɗaurin gindi gurin mom don sai da ta sai wa kowacce motar da tsadaddiya da kuma tsadaddiyar waya iPhone 15. Tamkar 'yan biyu haka suke shigar su, kayansu iri ɗaya komai nasu. Janna jin kanta take ta zama babba domin yadda take nunawa ya girmi jikinta. Duk da cewar ba ta da ƙiba, Ummu na da jiki amma ba can ba. Maƙudan kuɗi take kashe ma jikinta tana siyan mayuka na gyaran jiki da sabulai masu kyau. Ba fara ba ce amma duk wanda ya kalle ta sai ya ƙara yadda take haske da sheƙi da ɗaukar ido. Jin su suke yi a wata sabuwar rayuwa kuma girma ya zo musu. Sun ɗauki girman kai da jiji da ɗagawa sun ɗora wa kansu, ba kamar Janna da a class ɗinsu in dai bata ga akwai alamun ƙumbar susa ba, ba ta kula ka. A ɗan zamansu kowa ya san ita 'yar wace ce saboda ji da kanta da taƙama da an yi magana sai ta fara faɗin ka san ni ko 'yar waye? Saboda girman kanta da nuna ba ta son hulɗa da marasa class sai bata cika ƙawaye ba. Daga Zainab C wacce take 'yar Kaduna kuma mahaifinta yana da muƙami a gwamnati. Sai Shamsiyya suna kiranta da Sham. Daga Kano, mahaifinta ɗan kasuwa ne. Sai kuma Aisha, ita kuma daga Kebbi take amma bata cika shige musu ba domin kamar ba su da shi kamar su. Ɗan jan kunne da Nalin ta yi musu kan babu ruwansu da kowa karatu ya kai su. Da fari sun ji amma daga ƙarshe ko sati 2 ba a yi ba aka san su a ajin saboda shegen surutu da girman kai da taƙama. Ko shigowa za su yi cikin aji muƙullin mota riƙe a hannu ana karkaɗawa. Lokaci guda suka yi suna har da yin abokai maza guda uku, Musa wanda suke kiran shi da Scientist da Ahmad sai Suleiman. Duk rashin jin su sai dai ba sa wasa da karatu don suna cikin masu ƙoƙarin ajin. Ranar Talata Ajmal ya kira Ammi ya sanar mata da ta tura Nahalin gidansa, Mushrat ba ta da lafiya. Sai aka yi rashin sa'a Nahalin tana da lecture har da test. Don haka ta tura Ummu bayan ta ja musu kunne sosai. Kin san ni sai dai na yi miki rakiya don ban yi wa kaina aiki ba ballantana wata. Ta ƙarasa maganar tana yafa siririn mayafinta. Eh sis, tafiyar ce ba na son na yi ni kaɗai. Amma don Allah babu ruwanki da ita. Ta faɗa cikin marairaice fuska. Ba ta yi magana ba suka fice, Janna ita take jan motar suna tafe suna hira har suka isa.
Matar nan 'yar rainin wayo ce, kalle ta fa yadda ta ci uban kwalliya sai danna waya take, wai ba ta da lafiya. Cewar Janna da suka shiga kicin ta ɗane saman drawers na kicin ɗin. Ƙila jinyar ba sosai ba ne. Ta ba su amsa a gajarce tare da saƙale gyalenta a saman ƙofar. Ta fara tattara wanke-wanken da ke kicin ɗin. Umma ta yi nisa da aiki Mushrat ta shigo za ta ɗauki ruwa. Ganinta a zaune sai kaɗa ƙafa take tana danna waya da drinks a hannunta tana kurɓa. Wanda ta ɗauka a fridge sai zuba surutu ya sa ta yi mata kallon uku saura kwata. Ke kuma fa da kike zaune tana aiki? Ta yi tambayar cikin gadara. Ba komai Anty Mushrat, na kusa gamawa. Ni na ce ta bar shi, girki zan ɗaura. Cewar Umma cikin sauri gabanta na faɗuwa. Ok, sannu da aiki, amma in ba aiki za ta yi ba ban ga amfanin zuwanta ba. Dan ban ga uban da ya sa ta zo ba. Ɗan dakata daga nan. Why are you insulting my father? For what reason? Kuma kin ga na yi kama da 'yar aiki ne da zan zo gidanki na yi miki aiki? 'Yar uwata na rako, kuma ni da gidan ɗan uwana ba zan zo ba sai da dalili? Ba ki san wace ce uwata ba? Saukar mari suka ji tas a fuskar Janna, wanda ta ji matuƙar shigar shi har sai da ta ji ba ta ganin komai na 'yan daƙiƙu. Na lura ba ki da kunya. Zan saita miki tunaninki. Sai me don uwarki za ta zama minista? Ni iyayena an gaya miki kwasar kashi suke yi? Kika mare ni? Ta furta cikin tsananin mamaki tana jinjina kanta. Na mare ki, ko za ki rama ne? Ta ba ta amsa cikin gadara. Anty Mushrat, please stop. Act manual, don Allah kar ki biye mata. Ta faɗa tana riƙe ta tare da kallon Janna da take cika tana kumbura. Ki bari sis. Kin san ya zai ɗauki hukunci mai zafi. Kar ki mata rashin kunya. Me zai hana? Ba sai kin tambaye ni ba, domin ba na bin bashi. Ta ba wa Mushrat amsa sannan ta ɗaga hannunta iya ƙarfinta ta wanka mata mari, ba tare da ta damu da maganar da Ummu take mata ba. Tas! Ta ji ta saukar mata da nata gigitaccen marin har sai da ta ji kanta ya sara. Ni kika mara? Ta tambaye ta cikin tsananin mamaki. Ok, a tunaninki kin mari banza kenan? Yau zan sauke miki fitsarar da ke damunki don sai na canza miki kamanni. Kama ta tai ta shaƙe tana kai mata duka ta ko'ina. Wayyo Allah, na shiga uku, don Allah ku daina. Anty Mushrat, kar ki kisa. Umma ta faɗa cikin muryar kuka. Kasancewar ƙarfi ba ɗaya ba sai ta ci ƙarfinta sosai, ta ji ta takura da shaƙar da ta yi mata, duk ƙoƙarinta na son ta ƙwace amma ya faskara. Ganin tana shirin kai ta barzahu kawai ta kai hannu ta ɗauki cokali mai yatsu ta caka mata a goshi iya ƙarfinta, wanda ya sa ta sake ta da sauri tare da ƙwala razananniyar ƙara. Wayyo na shiga Ummu, kira mini babe, wallahi yarinyar nan 'yar daba ce. Ta faɗa cikin ihu. Ganin aika-aikar da ta sai jikinta ya ɗauki rawa domin ita kanta tana tsoron jini. Hanyar fita ta nufa amma sai ta riƙe ta tamau. Ai yau sai na ga uban da ya tsaya miki. Sosai Ummu ta sa kuka tare da ɗora hannu a ka don yau take ganin lamarin ya zarce tunaninta. Waje ta ruga don ta kira mai gadi, sai kuma daidai lokacin motar Ajmal ta sawo kai. Da gudu ta nufe shi tana kuka da kiran sunansa don ta rasa yadda za ta yi mishi bayani ya fahimta. Me ya samu Mushrat ɗin? Kuma me Janna ta aikata? Ganin ta kasa mishi bayani sai kuka take ya sanya ya ruga zuwa cikin gidan domin ya ji wani ƙara da ta ƙwala jin motarsa. Inna lillahi, me ya same ki? Kanki jini yake zuba. Wayyo babe, ashe gidanku da 'yar daba baka gaya mini ba. Ka cuce ni, gashi yanzu ta illata ni. Sai kawai ta faɗi lu ta suma. Tsananin tashin hankali ya kama shi, ya ruɗe iya ruɗewa, ya kalle ta da ita kanta ta yi nadamar aikatawa. Ya nufe ta yana kiran sunanta tare da girgiza ta amma babu numfashi. Sai ya ruɗe matuƙar gaske, da gudu ya cicciɓe ta zuwa mota kafin ta yi wani yunƙurin guduwa ya sanya key ya kulle ta tare da yi wa Ummu umarnin ta shiga mota. Sai ta yi duru-duru tana kallon ƙofar falon da ta rufe ta. Da ya rufe ta kamar ba ta son zuwa, tausayinta ya kama ta. Sai ta ƙara sakin kuka tana tunanin halin da za ta kasance. Wata uwar tsawa da ya daka mata ya sanya ta shiga motar. Babu shiri. Ganin ya kulle ta sai hankalinta ya yi matuƙar tashi sosai. Wayarta ta ɗauko ta kira Dad. Yana ɗauka ta saka masa kuka tare da zayyana mishi abin da ya faru. Hankalinsa ya tashi sosai jin abin da ta aikata. Janna, Ya za ki je har gidan mata ki mata haka? Wannan saɓa doka ce. Kuka ta saka tana faɗin, na rasa yadda zan yi ne Dad, kashe ni ta so ta yi. Sam ba ta da imani. Ok, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Matsalar Abi, kin san yana China shi da Mom. Shiru tai bata ce komai ba, ganin haka ya datse wayar hankalinsa a tashe. Wayyo Allah na. Babe, ka yi mana tsakani da yarinyar nan, tun ranar da ta zo gidana na ga tana min kallon banza. Ta ƙarashe maganar tana sakin ƙara don har da ƙara zuzuta lamarin take yi. Kar ki damu, za ki ga abin da zan yi mata. Na rantse sai na canza mata kamanni, ki jira ni ina zuwa. Ke Ummu, tashi na kai ki gida. Miƙewa ta yi cikin rashin dabara, yana shiga gida ya buɗe falon ya kama dukanta iya ƙarfinsa. Har sai da ya gaji don kanshi ba tare da ya ji tausayinta ba. Don tana kuka har sai da ta kasa. Can ɓangarensa ya kai ta tare da kai ta library ɗinsa. Ya kulle yadda za ta yi ihu babu wanda zai ji ta. Bayan kwana 2 ya ɗauke ta ya fice daga gidan. Daga asibiti hotel ya kama masa akan na kwana 2 bayan ya kashe wayarsa. Tsananin tashin hankali ya kama Hajiya Baba jin abin da ya faru. Wallahi kin ji na gaya miki, ya illata mini jika, hukuma za ta raba mu. Dan da biyu kika tura su gidan. Ranta ya ɓaci sosai, musamman da ta kira wayarsa a kashe, sai ruwan bala'i take yi. Ta ƙi barin kowa ya huta. Don kujera ta ɗauka ta zauna a harabar gidan tana masifa, sai kuma ta sa kuka. Allah ya isa tsakanina da kai Adamu. Akan bare za ka nemi kashe 'yar uwarka? Wallahi in na yi ido biyu da kai hukuma za ta raba mu. Ta furta cikin kuka ganin har zuwa lokacin bata dawo ba. Gashi kuma dare ya yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin. Assalamu alaikum masu.